Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Murmushi ya ce, "Mai kyau, komai naki mai kyau ne, har fushinki da zaki daure ki bari na ɗan ɗauke ki hoto. A hakan da na gode." Waftar key ɗin ne daga hannun shi, sai ya yi murmushi kawai ya ce, "Daniel, ka bi min ita." Ban tsaya bin ta nasa ba, na tayar da mota muka bar gurin. Sai da na hau titi da kyau na hango baƙar motar su suna bi na a baya har biyu. Na ce na shiga uku da wannan mutumin Gajiye. Bin mu fa suke yi a baya. A tsorace Gajiye ta ce, "Suna ina ne?" Na ce ga su nan a bayan mu tafe. Dabara ne na kauce hanya na bi shortcut. Muna hawa titin da zai sada mu da gida sai ganin su ne sun sha gabanmu. Ban tsaya ba sai gate ɗin gida na yi horn, mai gadi ya buɗe muka shige da sauri muka fito zuwa ciki. Ina shiga Farida na kira na, wai ina ina ne? Nake cewa gida. Ta ce, "What? Shi ne kika bar ni a gurin Maryam?" Na ce yi haƙuri please, raina ne ya ɓaci wallahi. Ban gan ki ba, na wuce zuwa gida. Ba a daɗe ba sai ga su anti sun dawo, fuskarta a ɗaure yake sosai a lokacin. Ganin yanayinta ya sa na sha jinin jikina, ba ta yi min magana a kan komai ba sai shigewa ɗakinta da ta yi. Ni ma dai ɗakinmu na shige na fara rage kayan jikina, don duk sun ishe ni a lokacin. Don nauyinsu nake ji. Har bayan sallah kowanmu na ɗaki yaran suka dame ni na fita na ba su abinci su ci. Shi ne fitowata a lokacin. Farida ce ta shigo da kaya niƙi-niƙi, duk muka bi ta da kallo har anti da ke fitowa a falon a lokacin. Ta zauna tana faɗin, "Wash Allah, ke kina nan ina can an tsare ni a kanki. Ni yau na ga faɗan maza a kan mace wallahi. Ke kin ga ko yadda wuri ya yamutse da fitina, sojoji sun tayar da hankali a gurin." Anti da ke zama ta ce, "Ni na san hakan za a yi ai. Tunda na ji Bestie ya ce mu tashi mu je gida tun ba a tashi ba. Na san da magana a gurin." Nan Farida ta shiga ba mu labarin yadda faɗa ya kaure a tsakanin Ibrahim da soja. Idanuwa na na rintse don takaici. Ta ce ai da gudu mutane suke ta fita gurin, wai an taɓa babban soja. Na ce ni ina ruwana da zama babban shi, daga shi har Mustapha duk ba sa cikin tsari na gaskiya. Anti da ke sauraron labarin Farida tana kuma ƙoƙarin canza channel ɗin TV take cewa, "Amma gaskiya ni ban ga laifinsu ba, ga mai babban laifin nan Rahama." Da sauri na ɗago ina kallon da ta ce, "Kin san yadda kike da farin jini ga jama'a. Dan babu namijin da zai ganki bai ƙyasa ba, me yasa kika fita tsakar fili yin rawa?" Ban da ta cewa, don haka shiru nai dan ba dama na ce da ita Maryam ce ta ja ni ai. Farida ce ta cece ni take cewa ai ko Rahama bata so ba wallahi. Maryam ɗin nan ce ta fita da ita. Na san dan kada ta ji kunya ya sa ta fita ita ma. Ko ma me ai dai yanzu kin ja wannan kuma ni shi yasa ma tun farko ban so zuwan ku gurin nan ba wallahi. Ni kam shiru nai na makure a saman kujera cikin damuwa. Dan na ga ran anti ya matuƙar ɓaci a lokacin. "Wannan kayan fa?" Na ji anti na tambayar Farida ɗin. Ta ce, "Au, kin gama na manta, na Rahama ne abin da suka raba ne a gurin. Maryam ta ce a kawo mata, wannan kuma naku ne," in ji Maryam ɗin. Na san dan Rahama ta bayar da su. "Miƙa mata, miƙa mata kayan," in ji anti ta faɗi cikin basarwa. Na ce ni me zan yi da su kuma anti? Ba naki ba ne, ki buɗe mu gani mana ko? Ko haka za a bar su a leda kuma na Ko haka za a bar su a leda kuma? Na ɗago na ce buɗe mata Farida don Allah. Na koma na kwanta tare da kawar da kaina daga kallon su ma. Balle na san me yake cikin ledar. Tana cikin buɗe kayan ne sai ga Daddy ya shigo da Jiniyo a hannun shi. Na aka shiga gaida shi. Na miƙe zaune ina gaida shi ya amsa min a kasalance. Yaron da ke barci ya samu kujera ya shimfiɗe shi a kai yana cewa sarkin ƙiriniya ya yi barci yanzu. Miƙewa dai zan shige ya ce ku zauna abinku, fita zan yi. Sai wayar shi ta yi ƙara ya ɗauka a nan inda yake tsaye, bayan sallama ya yi shiru yana saurare. Can ya kashe yana faɗin ga ni nan zuwa. Anti ke tambayar shi yadda yanayin shi ya koma, ya ce da ita Gwaggo ce ta bugo min waya yanzu, bari na je na ji ko lafiya. Ni kam yana fita na sulale na shige ɗaki, kayana na fara haɗawa gabaki ɗaya gidan nan da garin ma sun fitar min a raina a lokacin. Tsaf na gama haɗa kayana, duk wani abin amfani na sai da na ɗauka na bar na bari. Jira nake safiya yayi kawai na bar garin. Anti ce ta shigo ɗakin, ganin ta ɗakin wannan lokacin ya sa na ɗaga kai ina kallon agogon ɗakin. Idan ba idona ke gizo Ki zo ba 11:30 na dare, wanda na san a irin wannan lokacin ta kwanta. Idonta akan jakar kayan da na ɗaura saman gadona, sai kuma ta juya tana kallon yaran da na shimfiɗe a saman gado. Na rufe su yadda ya kamata a yi musu. Murmushi ta tare da ƙara ƙarasowa bakin gadon, ta ce cikin nuna kayan da bakinta, "Wannan fa kayan me kuma?" A sanyaye na ce, "Nawa ne. Me za a yi da su kuma?" Shiru na yi, ta ce, "Baki ji ba ne? Me za ki yi da su a nan?" Na ce, "Gida zan koma gobe." "Gida za ki koma gobe? A kan me fa? A kan me za ki gida? Da umarnin wa?" Maimakon na ba ta amsa, sai kawai na zauna na dafe kaina da hannu ɗaya. Ba da ke nake ba ne Rahama? Ko ba ki ji ni ba ne wai? Anti, ina son in koma gida ne gurin su Inna kawai. Ta ce, "Da aka yi miki me a nan ɗin da za ki koma can?" Ni ba a yi min komai ba, zan dai koma ne can ne kawai. Karatun naki fa idan kin koma gida? Sai na yi shiru, ta ce, "Akan ba kya son maganar gaskiya, za ki zaɓi komawa ƙauye ki zauna ki watsar da karatunki ko me?" Shiru na yi mata ba tare da na yi magana ba, sai kukan da na fara yi kawai. Ina ga ba za ta iya jure sauraron kukana ba ne. Sai na ga ta miƙe ta bar ɗakin. Shi ko Daddy da ya je kiran gwaggon shi cikin daren nan, ya samu ta cika fam tana jiran shi ya shiga. Ta tare shi da zance na da Ibrahim, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Wai ɗanta ɗaya ina son in salwantar mata shi. Daddy ya ce, "Amma a gabana aka yi mai kashedi a kan Rahama ai. Ita ma yarinyar da kunne na ji tana faɗar mishi ya fita a harkar ta ai. Don haka gwaggo, ba sai na yi wa Sa'ade ko ‘yar uwarta magana ba. Shi dai za a yi wa kashedi a kanta. Don Rahama ko banza ba sa'ar auren shi ba ce ba ita. Don haka ya nemi wata can." Ya mata sallama ya fito ya bar ta da takaicin cewar da ya yi na fi ƙarfin auren ɗanta idan tana ɗaukar ɗanta wata tsiya ce dama. Yana tafe a hanya ran shi a ɓace, shi kaɗai yake faɗa ko me za a yi da ɗanta da har take son ganin laifin Sa'ade a banza. Bayan ta yi sakaci tun farko ta bari ya lalace, shi kanshi wannan mahaukacin sojan ba zai yarda ya zo mai gida da hauka ba don ya ga kalar shi bai da mutunci a ido. Asalin Mustapha mutanen Katsina ne, a garin Daura zama ya kawo kakan shi Kano. A nan aka haifi iyayen shi a Kano, har su ɗin su uku kacal iyayen shi suka haifa. Shi ne na farko a gurinsu, dukkansu maza ne. Sai dai ya taso cikin rashin ji, hakan ya sa mahaifin shi ya kai shi aikin kakin soja ko zai daina halayyar shi. Rayuwar gidan su Mustapha rayuwa ce irin na 'yancin kai, kowa abin da yake so yake yi. Ba wani kwaɓo sosai ga iyayensu. Auren shi uku yana rabuwa da matan ba tare da wani ƙwaƙƙwaran hujja ba, don a cewar shi bai isa haihuwa ba a yanzu. Da zarar mace ta samu ciki zai ɗauki tsanar duniya ya sa mata, ba za ta ƙara jin daɗin shi ba. Sai kuma ya yi sanadin da ya zubar da cikin a jikinta, ƙarshe kuma ya sake ta. Kuɗi kam akwai su don sun gada ta kaka da iyaye, amma babu halin kai gida, babu haɗin kai a gidan. Bai daɗe da rabuwa da matar shi ba ta uku da ya auro a Maiduguri. Shi kenan kuma ya ƙyalla ido ya ganni a gurin biki. Ya zo biki ne ta dalilin mahaifin ango don suna business da shi sosai. Tun da ya ƙyalla ido ya gani ya haukace a kaina, ya hana kowa nasu sakat a gidansu. Kan lallai sai an zo an nema mai aure na don ya ga Ibrahim ma da gaske yake yi a kaina. Haka ya sa mahaifin shi bai yi sanya da gwiwa ba, da yake ɗan so ne ɗan gata ne. Da safe sai ga su gida gurin Daddy, wai sun zo nema wa ɗansa aure na. Daddy jin magana ya yi a bambara kwai. Dan jiya ne ma fa ya haɗu da shi, shi ne yau da safe. Jiya ne ma fa ya haɗu da ni, shi ne yau da safe haka har mahaifin shi ya zo neman aure. Wannan wani irin rayuwa ne haka, da gani babu kai a cikin al'amarin ko ga mahaifin. Dan daga maganar su ya fahimci suna matuƙar tunƙaho da kuɗi da muƙami a gurin mutane. Daddy ya ce da mahaifin nashi shi a sanin shi bai san ina da wani saurayi ba, amma zai kira ni a gabansa su ji ta bakina. Ina dunƙule a ɗaki sai shawara nake ni kaɗai a zuciyata na gudu ko na tsaya. Dan anti ido ta saka min kawai. Daddy ya kira ta a waya yake cewa ta turo ni in zo falon shi, ina da baƙi a nan. Da kanta ta shiga ɗakina, ina kwance na dunƙule a guri ɗaya kamar mai jin sanyi. Ta tsaya daidai ƙofa tana cewa, "Rahama, na san ba barci kike ba, ki je falo yanzu Daddy ya bugo waya. Wai kina da baƙi a falon shi." Gabana ne ya faɗi ras, na ce, "Baƙi anti? Wasu baƙi gare ni da za su zo gurin Daddy kuma?" Ta ce, "Ki tafi, ko ma su waye ai za ki ji ko?" Hijab ɗina na ɗauka na sa har ƙasa na nufi falon da sallama a bakina na shiga falon. Suna zaune su uku, na samu falon suka amsa min sallamata.
Na koma gefe na tsuguna tare da fara gaida su, na duƙar da kaina ƙasa ina sauraron me ya kawo su gurina. Ɗaya daga cikin mutanen na ji yana faɗin tubarakallah masha Allah. Lallai wannan karan boy bai yi zaɓen banza ba, ga ladabi ga addini da mutunci ƙarara mun gani ba sai an faɗa ba, uwa uba kuma ga kyau. Ikon Allah na ce a raina, waye kuma boy da suke magana a kan shi? Ɗan shiru ne ya biyo baya na ɗan lokaci bayan mutumin ya gama maganar shi. Muryar Daddy ya katse ɗan shirin ya ce Rahama, ga iyayen Mustapha nan. Sun zo nema wa ɗansu aurenki ne. Shi yasa na ce bari a kira ki mu ji daga bakinki idan kin amince da maganar su. Ba matsala sai mu tsayar da magana tun ba su tafi ba. Sai lokacin na ɗago da kaina da ke a duƙe na ce Mustapha. Daddy, ni ban san wani Mustapha ba gaskiya. Ina ganin wataƙila dai ba ni ba ce ake zance a kaina don ni ban san shi ba. Wani ajiyar zuciya na ji Daddy ya sauke ya ce to a gaskiya ina ga ba gidan nan ba ne. Don ban da labarin hakan a gidan nan. Eh haka ɗin ne ɗayan mutumin da bai yi magana ba tun shigowata bayan gaisuwar da na yi musu. Ya ce za ki iya faɗin hakan don jiya jiyan nan ne ai kuka haɗu a gurin dinner da aka yi. Ko shi ne ya koma mana gida a ruɗe shi ya ga matar da yake so a gidan nan. Na ce gaskiya ba ni ba ce baba sai dai idan wata ce ya gani amma ba ni ce ba gaskiya. Ki kwantar da hankalinki yarinya ke ce kada ki ji komai dan ba wani matsala ga hakan za ki huta a gurin boy ga abin da yake so za ki ji daɗin rayuwarki sosai idan kin amince da buƙatar shi. Na ce baba don Allah ku yi haƙuri shi ma a ba shi haƙuri. Na gode da ƙaunar da ya nuna min a nan ma inda nake a cikin jin daɗin rayuwata nake. Don Allah ya yi haƙuri ya samu wata asali ma yanzu ni karatu nake yi babu zancen aure nan kusa a gabana. Na yi shiru na dukar da kaina Daddy ya ce to Alhaji ka ji daga bakin yarinyar ina ga magana ya ƙare kenan yanzu. Don Allah a ba shi haƙuri ya samu wata don ita wannan ɗin yanzu haka karatu take yi na likita. Kaga kenan babu zancen aure nan kusa a gabanta. Mun kuma gode da karamcin da kuka yi mana. Rahama, Rahama tashi ki shige abinki. Mutumin da ke da alama da shi ne mahaifin shi ya ce da ni dakata. Ki karɓi wannan duk da ba yawa ban san za mu ganki a yanzu ɗin ba ne. Na ɗago kai tare da ɗan sakin murmushi a fuskata ina cewa baba, na gode baba ka bar shi kawai. Daga haka ban ko kalli kuɗin ba na fice daga falon abina. Ɗayan mutumin ya ce amma idan ba ku amince ba ba zan iya cewa kun yi sakaci ga hakan ba. Don ba kowa ne ke samun irin wannan sa'ar ba ya yi sakaci da shi. Dakata Alhaji. Ina an kashe wannan maganar a nan kun dai ji daga bakin yarinyar. Bata ma san da yaron nan ba ko? Kana gani za mu yi amfani da kuɗi kowane abu ne mu ruɗe ta da shi? Idan da kuɗi ne na gabanta ga bayaninka kawai ya isa a samu kanta ta ba da goyon baya a maganar. Sun fahimci ba za su samu haɗin kai gurin Daddy ba hakan ya sa suka yi mai sallama suka tafi. Suna jin ƙunar rai a zukatansu. Suna gani duk inda suka tafi nema wa ɗansu aure sukan yi amfani da ƙarfin arzikinsu su ci galaba da shi. Amma nan gashi babu alamun samun nasara ga hakan sun gwada arziki sun gwada mulki amma babu alamun nasara a kai. Mahaifin nashi ya san idan ya koma gida akwai rigima don ya san halin ɗan nashi ba yadda zai yi. Ina shiga ɗakinmu na wuce kai tsaye na koma na kwanta ban ko cire hijab ɗin da ke jikina ba. Haka na dunƙule a cikin shi. Bayan tafiyarsu Daddy ya nufo part ɗin anty a ɗakin ta ya same ta zaune tana amfani da wayarta. Tana ganin shi ta ce ina Rahama? Baƙin har sun wuce ne? Ya ce sun tafi ina wannan yarinyar Rahama take ne? Kin ga abin da take ƙoƙarin jawo mana a gidan nan ko? Yanzu fa iyayen wannan mara hankalin da suka yi faɗa a kanta jiya gurin biki shi wai shi soja su ne suka zo wai sun zo nema wa ɗansu aurenta. Da ƙarfi Anty ta ce what? Iyayen shi fa ka ce suna da hankali kuwa? Har yaushe aka haɗu da za su ce sun zo neman aure haka? Ya ce ko ma meye ai laifinki ne da kike bari tana fita irin wannan gurin da maza masu jin ƙarfin iskanci a jiki ke taruwa. Har da fitowa tsakiyar fili ga ta uwar Turawa wai tana magana har da rawa tsakiyar maza haka. For God's sake yanzu laifina za ka gani idan ba ta fita ba jiƙa ta zan yi in sha a gida ko haka kake so ta ta zama tunda kai ba ka jin shawara. Shawarar me kuma ana maganar gaskiya za ki ɗauko wata magana can ki saka a ciki. Nan dai ya kwashe yadda aka yi ya faɗa mata komai. Ta yi murmushi ta ce suna ganin za su iya ruɗar Rahama da kuɗinsu ne ko me?
Yanzu dai ai ka fara gani garin kallon kitse dai. Tsaki ya miƙe yana cewa tana ina ne yanzu? Ta ce da shi tana ɗaki tun jiya na kasa gane kanta sai fushi take yi dan ne mata faɗa. Yanzu haka ma ta haɗa kayanta tun jiya wai gida za ta koma, ita ba za ta zauna a nan ba kuma. Me aka yi mata kuma da za ta tafi? Idan ta tafi karatun nata fa kuma ta fasa kenan ko me? Wa ya san mata? Wa ya sanar ma haukarta? Ƙyale ta ai babu inda za ta tafi, gaskiya ba ta son a faɗa mata ne. Ina amfanin rawa a gaban mutane? Ko da yake Farida ta ce wannan ƙawar tasu mai rawar kan ne ta ja ta zuwa gurin rawar. Ni ma na ga lokacin da ta jawo ta ai zuwa saman gurin. Kawai dai faɗa ne mata daidai saboda gaba. Mahaifin Mustapha ya faɗa musu duk yadda aka yi a gidan Dadi, yana zaune yana sauraron mahaifin nashi. Ya miƙe yana faɗin waye shi a garin nan da zai ce ba zai bani ‘yarsa ba. Mai ya taka shi ɗin da zai ƙi ba da goyon baya a kai? Dakata boy, wannan mutumin da kake gani duk abin da muke taƙama da shi yana da shi, ko ma in ce ya fi mu wallahi. Mugun yaro ne dan yana ɓoyon kurwar shi ne ba a ganewa kawai, amma shi ma ɗa ne a garin nan ba ƙarami ba. Amma shi ma don ne a garin nan ba ƙarami ba. Ai tun da ka ga na ƙyale shi kai ma ka san akwai dalilin hakan. Dan ba za mu iya nuna mishi kuɗi ba sai dai mu fito mai ta wani hanya mu ci galabar shi a hakan. Jin sunan unguwarsu Mustapha ya sa anti ta kira layin wata ƙawarta don ta yi bincike a kan shi. Bayan sun gaisa ne suka ɗan taɓa hira kwana biyu yaushe rabo, anti take cewa don Allah dama ina son tambayar ki ne Karima, ko kin san wani Mustapha soja ne ɗan gidan Haruna Haɗeja? Ta ce kai wannan yaron mara mutunci? Kin san ai yaran gidan ba mutunci ne da su ba ko kaɗan. Wayar anti yana a hands free, kowa da ke falon yana jin abin da take faɗi. Ta ce kin san shi ne Sa'ade? In dai Mustapha ne ɗan iska ne, auren shi uku yana saki. Sai kin ga irin matan da yake aure, amma kwana biyu ki ji an ce ya rabu da su ai. Bai da kirki, yaron banza ne wallahi, ni laifin ma masu bashi ɗiyarsu nake gani don shi ko ganin shi kai ka san tantiri ne ai. Ta ce in ce dai ba wata naki yake so ba dai. Sa'ade ta ce a'a, ɗiyar wata ƙawata ce wai yake so amma ba su bashi ba ai. Ta ce sun ƙuru. Ta ce sun kuru wallahi. Shi. Ta ce sun kuwa yi ƙuru wallahi. Da nan da wata 3 suna da bazawara kawai. Dan baya shekara da mace shi a gidan shi. Gabana ya faɗi a raina na ce an yi kyan ɗan maciji kenan, ga mutum har mutum a fuska amma babu hali ko kaɗan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.